Ɗaya daga cikin abu da ake zargin Peter Obi da shi shine ana zargin sa wato da ƙin jinin 'yan arewa. Lokacin da ya mulkin sa, akwai masu ganin cewa wato ya kori 'yan arewa ko ya ce sai sun yi rijista. Wannan ba gaskiya bane. Mun yi duk binciken da zamu yi akan wannan, kuma wasu abubuwan ma ai mun sani. Misali, ai mun san cewa Hope Uzodinma da ke Imo State shine wannan magana, wanda ya ce "register or leave", ko kuma ya ce "know your tenant" ko "know your resident". Shine kawo wannan ka'idar, wanda ya bada wasu kwanaki cewa duka mutanen da suke arewa a nan wato su je su rijista kaza kaza, wanda bayan an samu backlash daga arewa abin ya zo bai cimma ba. Bayan wannan akwai shi Akeredolu na Ondo State wanda ya mutu, shi ma ya ba wa duka herdsmen, mutanen da suke yin kiwo, ya ba su wato wani wa'adi cewa kowa ya je rijista, in ba haka ba wato zai ɗauki mataki, wanda shi ma wannan kwana 7 ya bada. Kuma shi ma wannan mu muka fito muka ta cewa wannan abin ba daidai bane, kuma ya zama an janye shi. Ba Peter Obi bane, babu wani record a ƙasa wanda yake nuna Peter Obi ya ƙi jinin 'yan arewa. Idan Peter Obi na da matsalolinsa, mu fito da su mu faɗa. Siyasa ce ake yi, kowa da 'yanci, amma magana ka ɗauko abin da ba a yi ba ka ce an yi dan wani dalili na siyasa, wannan ba adalci bane, ba kuma gaskiya bane ba. Abu na gaba da ake faɗa shine cewa Peter Obi ya ruguje masallatai ko ya yi jinin addinin Musulunci. To shi ma wannan mun yi binciken ba. Matsayin na musulmai dole ne mu tsaya mu tabbatar cewa mutumin da zamu zaɓa ba zai iya yi mana abubuwa da rashin adalci ba. Wannan magana babu ita. Magana da ake faɗa shine ya rushe masallaci. Akwai masallaci na Central Onitsha wanda gyara da ake yi a garin gabaki ɗaya ya biyo ta kansa, kuma ya saka aka ruguje wani bangare daga cikin wannan masallaci, wanda shi Peter Obi da kansa ya ƙara bada kuɗi. Kowa ya je duba wannan ba internet, wato ya fitar da kuɗi aka je aka ƙara gina wannan masallaci a sabon guri. Akwai wani barista Mahmud, wanda shi mutumin Anambra ne, kuma ya fito fili ma har godiya ya duk ga record ɗin a social media, kowa zai iya duba ya gani. Sannan bayan haka akwai Awka Mosque, masallaci da ke Awka, wanda shi ma Peter Obi shi da kansa wato ya ba da kuɗi aka gina wannan. Ana ganin mara kuɗin aljihunsa ne ya zo ya yi wannan abubuwa. Kuma akwai wani babban abu wanda ya fata jama'a su ƙara lura da shi. Wannan ko shine, yanzu bara mu baki misali. Yanzu ko mu a nan Kano, ai zaki samu cewa duk lokacin da haji ta yi ko haji misali, zaki ga gwamnati, ba ma Kano kawai ba, Kano da duk kusan arewacin Najeriya, suna ɗaukar kuɗaɗe su bibbiya wa mutane haji, ba haka ba?
Haka ne.
Kin taɓa ganin a Kano misali, ko a Kano ko Zamfara ko Katsina ko Sokoto ko ina ne, an biya wa Kiristoci su tafi Jerusalem su je su yi nasu pilgrimage? Ba a biya. Amma kuma adadin musulman, to shi Peter Obi ya biya wa musulmai hajj guda musulmai 44 wato a 2007. Gashi nan, verifiable fact ne shi ma wannan. A 2007 ya biya wa musulmai 44 suka tafi hajji a Anambra, duk da cewa adadin musulmai wanda suke Anambra ba su kai adadin Kiristoci da suke Kano ba, domin Anambra ƙasa ce ko kuma gari ne na Inyamurai ko kuma Kiristoci da kashi 98. Kashi 1 zuwa 2 ne musulman wannan da musulmai da sauran addini. Amma a Kano kashi 95 na mutanen Kano musulmai ne, kashi 5 ne wancan. Kin ga kenan nasu ya fi tsoka. Amma gashi duk da haka ba a taɓa samun record ɗin wani gwamna na Kano da ya taɓa ɗaukar kuɗi ya biya wa Kiristoci ba, duk da cewa akwai adadi significant Christian population a Kano. Me yasa ba mu ɗauko wannan mun yi magana akai ba? Me yasa ba mu jinjina mishi akan wancan magana ba? Sannan mutumin nan ya fito fili ya faɗa, ADC ɗinsa wanda yake tsayawa a bayansa, ɗan sandansa kenan, duk kowa kusanci da shi, wanda ko me za a yi na cutar da shi da shi za a yi, musulmi ne ɗan Kano. Yana dama kuma wannan prerogative ɗinsa ne, yana dama ya ɗauko mutumin da yake so daga ko ina ya zaɓa, dole kuma shi za a ɗauka a bashi. Mutumin nan lokacin da ya samu dama, Peter Obi a Anambra, da ya zo ya samu cewa convoy ɗin shi na motocinsa da ake hawa ya tafi mota 20 da wani abu. Da kansa ya zo ya ce baya buƙatar wannan convoy ɗin mai yawa, a cire wannan convoy ɗin ya koma motoci guda biyar. Aka cire shi ya koma mota biyar ita ake zubawa mai. Ya fito da asusunsa na banki ya ce guda uku ne, Fidelity, Access Bank da waye. Ya ce su gare ni, ba ni da gida a ko'ina a duniya sai a Najeriya. Ya fito da asset ɗinsa, ya yi declaration ɗinsa, ya yi komai, kuma ya ce ya ƙalubalanci 'yan Najeriya su fito mai da wannan da wani abu wanda ba wannan ba. An samu cewa pension da ake ba tsofaffin gwamna da gratuity na ake ɗauka gwamnoni a basu, an bashi bai karɓa, bai taɓa karɓa ba, ya ce bai taɓa karɓa ba. Yanzu in akwai wanda ke da shi da cewa taɓa karɓa, ya fito da shi. Kuma ga takardun suna yau a social media cewa Peter Obi an ɗauki kyauta ta fili an bashi.
Ya ce baya so, ya rubuta cewa gashi nan baya so. Haka shugabanninmu suke. So tsantseni ne wannan. Kuma za ki ga lifestyle ɗin mutumin nan, har gori ake mai cewa kullum yana yau da agogo ɗaya ko takalmi ɗaya ko kaza kaza kaza. Sannan kuma mutum ne wanda yake da record na cewa ya yi growing business ɗinsa da ya yi a matsayin shi na banker from the scratch, ya kai shi da inda zai kai shi. So mutum ne wanda yake da reputation na management. So maganan gaskiya, akwai wato rauninsa in kika duba ba ki rasa ba. Amma ni dai na gamsar da kaina cewa da na ɗauko mutum da na kwatanta shi da mutane da suke sauran jam'iyyu wanda suke karawa da shi, na ga cewa rayuwar shi ta fi tsafta a kan tasu. Na ga cewa shugabancin sa da ya fi tsantseni a kan nasu. Na ga yadda ya turning economy da education sector ta Anambra. Sanda ya zo ya shigo, akwai sanda ake magana ya siyi kwamfutoci wurin guda 30,000 a rarraba, wanda kowa sai zama computer literate, ko kuma kashi mai yawa ya zama computer literate a Anambra. Ya zo ya taimaki homegrown economy, musamman Innoson vehicles ɗin nan, ya taimake su da suna ganin cewa ɗan kabilarsa ne ko ɗan kabilar shi ɗan Najeriya ne. Kuma sannan babban rashin adalcin da ake magana shine a zo a ce wai Inyamurai. To Inyamuri, Goodluck Jonathan shi minority ne ma gabaki ɗaya, ya mulki mutane. Amma kuma Inyamurai suna ɗaya daga cikin wato three major ethnic groups a Nigeria, manyan ƙabilu guda uku. Idan Bahaushe ya, me yasa za a ce banda Inyamuri? Me yasa? A ina aka rubuta? Sannan kuma maganar da ake yi shine, idan muna so kai ya haɗu a ƙasar nan fa, sai fa mun yarda fa cewa fa adalci ne fa maganin abubuwa. Inyamurai yanda aka yi musu a ƙasar nan, tunzura su abin zai ƙara yi, wato ba sakawa su. Na san akwai masu damuwa da yawa a cikin to, amma ai mu mun san cewa kabila bata da alaka da laifi. Laifi kana alakanta shi ga wanda yake wannan laifin. Kowace kabila akwai damuwarta, amma ka ba mutane dama. Wani lokaci da yawa mutane suka karanta littattafai da dama wanda suke magana akan personalities da yadda ake influencing mutane, za ki fahimci cewa sautari ka ɗauko kuɗin ka ma ka ba mutum da ake zargin cewa zai iya sace kuɗin nan, sai kuɗin naka ya fi tsira fiye da ka ɗauka wanda shi ya san ka amince da shi.
Gaskiya ne.
So tari za ki ga cewa shugabannin ƙasar nan da suke yin wato Kiristoci, ko don tsoron kada mu 'yan arewa musulmai mu ce kaza, sai kiga suna mana abubuwan da namun ma ba su yi mana ba. So adalci ne maganin abubuwa. Agitations nan da ake yi, mu ma akwai namu fa. Mun sha fitowa nan gurin mu ce "Secure North", mu ta abubuwa na kabilanci da bangaranci da sauransu. Ba wanda, maganan gaskiya, ba wanda bayan harka da wani kabilanci. Eh to, ai na farko ina jin dai har yanzu mun wuce magana akan wato takara ta musulmi ko ba musulmi ba a ƙasar nan. Bana buƙatar shiga wannan, ba ma fage na ba ne. Amma dai ni yanzu bana buƙatar ka gaya min cewa wai musulmi kawai zan zaɓa, ko idan musulmi ya fito wanda a zahiri bai nuna nagarta ba, ga kuma wannan kirista ne wanda ya nuna wani abu da ya kusa da amana, wanda su ne halayen musulman, ka ce in ajiye wannan ɗauke nan kawai saboda ai na wuce wannan gudun, maganan gaskiya, with all due respect. Amma kuma matasan mu da suke sukar wannan, wanda ban yarda da ke kace wai mafi akasari, ban yarda da ke ba, amma a kaddara mafi akasari suka soki wannan kuduri, wallahi na musu uzuri. Ki san me yasa? Saboda kowa iya abin da ya sani yake yi suka. Yanzu a kaddara Peter Obi ya ruguje masallaci, a kaddara abin da ke faɗa na gaskiya ne cewa ya kori yan arewa, ko a kaddara cewa yana kin jinin, ko ni zan yi shi, iya gaskiya kenan. Amma ba haka ba ne. Gashi nan mun faɗa da shaidu, kowa ɗauki waya sai je ya duba. Hope Uzodinma ne wannan magana na Imo State, da shi da Akeredolu na Ondo State. Babu inda Peter Obi ya wannan. Hasali ma ɗaukar a 2017, bayan an tsayar da biyawa wato musulmai hajji a Anambra, shi dawo da abin bayan wani shekara 10 ba a biya. Idan muka ajiye wannan a gefe, muka kalli adalcin shugabannin nan da kwatantawarsu, za mu ga cewa wannan Peter Obi, lokacin da ya yi mulkinsa a tsakanin 2006 da 2014 a Anambra, akwai abubuwan da ya yi, kuma abubuwan nan da are documented, kuma suna nan kan yanzu haka akan yanar gizo ma, duka mutane kowa zai tsayawa ya duba. Kuma ɗaya daga cikin manya-manyan amfanin wayoyin hannunmu shine mai amfani da su gurin duba irin wannan abubuwan. Shugabancin Najeriya babban magana ce. Ya kamata a ce da babba da yaro kowa ya zama agent na canji, kowa ya zama agent na mutane masu nagarta ko kuma wanda suka fi nagarta idan ka kwatanta su da akasinsu.